إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 59, muna hadisi na 60, yau 24 ga watan 11 watan Zulqa'ada, bayan shekarar jata 47 bayan 101, yau 11 ga watan 5 watan Mai cika 2026. A yau insha Allah za mu rufe karatunmu har sai bayan sallah da sati 2, bayan an cinye nama. Idan nama ya ƙare sai mu dawo, idan nama bai ƙare ba sai mu ta zama har sai nama ya ƙare insha Allah. To yau za mu ƙare wannan hadisin da muka karanta, akwai fa'idoji da dama a ciki. Inda lokaci mu ƙare ga baki ɗaya, in babu lokaci bari sai bayan sallah mu ƙara shi insha Allah. Wani hadisi ne? Wannan hadisin yana cikin kitabus sala, babu fadli salatil jama'ati wa wujubiha, babin da yake magana akan fallar sallah a cikin jama'a da kuma wajibcinta. Hadisin shine hadisin Abu Huraira, babban sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara da a gare shi, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsaya da amincin Allah su ka tabbata a gare shi yake cewa athqalu salati ala almunafiqin, sallar da tafi nauyi ga munafikai, wanda mu bayani akan wane ne munafiki kuma za mu sake bayani akan sa insha Allah. Sallar ta kasance mafi nauyi ga munafiki ko munafikai, salatul isha wa salatul fajr, sallar isha da sallar alfijir, wato sallar asuba. Wancan sati mun faɗi dalilin da yasa wannan sallah take da nauyi, to da sallah ce ake yin ta a lokacin da ake hutawa. Bacci ya fi daɗi lokacin asuba, kuma farkon bacci ana farawa ne bayan sallar isha. Mutum ya gaji ya dawo, nan da nan zai fara bacci. Sannan da asuba kuma lokacin bacci, irin baccin nan mai giya 3 ko mai giya 5 yake sake canzawa, to sai ga mutum ya kasa tashi zuwa sallar asuba. An sallama ce walau ya'lamuna ma fiha aw ma fihi ma, a wata riwayar la atawhuma walau habwan, wato inda a ce sun san abin da ke cikin wannan sallah na daga falala da ƙarin ladaddaki da samun aljanna a wajen Allah, la atawhuma, da sun zo wannan sallah guda biyu, sallar asuba da sallar isha, walau habwan, ko da suna jin ciki ne. Lafazin habwan ya da fassara guda biyu, imma jin ciki, imma tafiya akan hannu da gwiwa, kamar da yaro yake rarrafe. Mutum ya rarrafe ya zo masallaci, kaga lamarin ya kai inda ya kai. Shi ba yaro ba amma kuma ya yi rarrafe ya zo. To wannan ya nuna wato tsananin sanin wannan bawan Allah game da sallah da kuma muhimmancinta. Asallam ya ce wa laqad hamamtu, wallahi tabbaci haƙiƙa, hamamtu na yi nufin an amura bis salati fatuqam, na ba da umarni a tayar da sallah. Thumma amura rajulan, sannan na umarci wani mutum, fa yusalli bin nas, ya limanci jama'a. Thumma antaliqu ma'i bi rijal, sannan na tafi da wasu mazaje, ma'ahum hizamun min hatab, suna da kirara wanda aka daure su da igiya, ila qaumin, zuwa wasu mutane, la yashhaduna salah, ba sa halattar sallah. Fa uharriqu alaihim buyutahum bin nar, na kona gidajensu da wuta, ko na kona gidan da su a ciki da wuta. Allah ya shi. Wannan hadisi hadisi ne mai falala wanda yake nuna in ka ji lafazin sa lalle zaka ce sallar jama'a ta zama wajiba, kada mutum ya sallah shi kadai, ya zo masallaci ya sallah. To wancan sati mun tsaya a fa'idoji na wannan hadisi, mun ɗauki na 18, za mu ɗauki na 19 a yau. Fa'idar wannan hadisi, daga cikin fa'idojin, jawazu akhdhi ashabi aljinayati ala ghirra, wato ya halatta kai farmaki wajen masu laifi. Gida ne ake shaye-shaye, ake shan wiwi, ake shan barasa, ake badala, ake saban Allah. To ya halatta idan ana so a kama su, to da in sun san za a kama su ba su zauna ba. Daga mai tsallaka katanga sai mai tsallaka ƙofar gida sai mai fasawa, ko ya gudu a zo a tarba kuwa ba mai laifi. To ya halatta a kama su ko a shiga ala ghirra, a bagace su, ba su taɓa sanin za a yi musu ba. Fi aukarihim, a inda suke zaune, wa buyutum, da gidajensu, idza tahaqqaqa al'amru, amma da sharadi idan aka tabbatar ana wannan laifin.
Amma bai halatta ba kawai ana zato ka faɗa gidan jama'a, sai ka zo ku yi ido hurhudu da mutane, me ya kawo ka, me ya kawo ni? Ashe ba haka ba ne, ashe ƙarya aka yi mana. Kaga ku ka ci hakkin su, ka shiga gidansu babu izini, ka kalla abin da ba a so a kalla. Za mu zo mu je akwai ladabi. In ka shiga gidan ma kada ka dinga dube dube, saboda gidan mai laifin taya akwai matarsa, alga misali, ta akwai abin da bai kamata ka gani ba. Kada ka leƙo, kawai ka tafi zuwa wajen laifin da ake yi ka hana. Fa'ida ta 20, wa fihi tarhibu ahli al-ma'asi bi shiddati al-uquba. Ya halatta a tsorata masu yin zunubi da uquba matsananciya, a tsorata su ko da ba aikata ba. Kaga mai yin kaza, mai laifi kaza, to lallai idan an kama shi kaza za a yi masa. Kamar da ake wa yara, yaro zai bi ka unguwa, ka baka so bi ka, suka ce akwai kare. Yaro ya ji labarin kare, kaga sai ya tsorata. Ko akwai kaza, yan fashi, akwai dodo. To shi mai laifi suka ga masa wata uquba. Duk wanda aka kama shi, alƙali zai masa bulala 50, bulala 10, ya sa shi ya dinga share kotu sati 2, ko a kai shi kurkuku kwana 1. Mutum ya ji wannan, ko a ɗora shi akan jaki a kewaya gari da shi ga laifin da yake. Allah ya rufa mana asiri. To mutum ya ji irin wannan abun kunyar ba zai aikata ba. Wannan hadisi ya nuna mana ya halatta. Fa'ida ta 21, fardiyatul jama'a fil masjid fi haqqi rijal. Wannan hadisi ya nuna lallai mazaje su zo su sallah. Lallai mazaje. Fa azhab ila rijalin la yashhaduna salah, ya ce ila rijalin, mazajen da la yashhaduna salah, ba a ce mata ba, ba a ce mata ba. In mace ta ki zuwa sallar jama'a ba ta laifi ba, ba ta laifi ba. Amma za ta zo masallaci a ba ta dama ta zo. La tamna'u ima Allahi masajid Allah, kada hana bayan Allah mata zuwa masallaci idan ba fitina, babu hadari. In ta zo ba za a sace mata waya ba a hanya, wani ba zai nuna mata wuka ba, wani ba zai tare ta, wani ba zai sace ta ba, babu kare a hanyar, babu tsananin duhu, ba fargaba, sai ta zo sallah. Amma inda fargaba ta zamanta a gida. Wannan sharaɗan ma da dokokin da aka sa har namiji shi ma za mu zo mu magana akan uzuri. Fa'ida ta 22, wa fihi anna al-matluba lil uquba idha ikhtafa fi baiti. Mutumin da ake neman sa yayi laifi, aka sanya masa punishment, uquba a kansa, sannan ya shiga gida ya buya, gidansa yana da underground ko irin wani bene da yake a cikin silin gida, ya shiga buya, an neme shi a rasa. To yudkhalu alaihi, ya halatta a shiga gidan min ghairi izni, ko da bai ba da izini ba, saboda an biyo shi a guje, farawun waya ne, kidnapper ne, mugun mutum ne, azalimi, aka biyo shi ya shiga gidan ya rufe garam, to ya halatta a shiga gidan ko da ba izininsa. Amma ma at-ta'akkudi min adamin nazari ila al-muharramat. To wanda zai shiga gidan kuma kada ka yi duba zuwa ga abin da ke haramun ne ka kalla. Matarsa ba mayafi, bai halatta kalle ta ba. Kana shiga kaga alamar mata ne, sun koyar da kanka, ina mai gidan, zaka mata magana ba ka kallanta, ko kanka a ƙasa, haramun ne ka kalla. Ko kuma dukiyar da bai dace ka kalla ba, akwai kuɗi baje-baje ko abinci wanda ba naka ba. To duk irin wannan mutum ya kawo da idansa. Aw bi istimali ma yadfa'uhu lil khuruj, ko kuma ai amfani da abin da zai fitar da shi daga gidan. Akwai wani lokaci da ina jin 1973 ne, wasu mutane suka shiga Ka'aba, suka ƙwace Ka'aba, suka shigo da bindigogi da makamai, suka ce sun ƙwace ma mulkin ƙasar gabaki ɗaya, suka hana dawafi. Wanda ya shiga ba zai fito ba, wani kuma ba zai shigo ba. Aka kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, hukuma ta rasa yadda za a yi, a shiga a yi ba ta kashi ne a ɗakin Allah, ba zai yi. Kuna harbi, suna harbi, har bullet ta taɓa ɗakin Allah, a ga an yi abin da bai dace. Sai aka zuba musu ruwan zafi, ruwan zafi aka zuba musu. Wannan ruwan zafin shi ya ci garkuwarsu, ya ci ƙarfinsu. Ga zafi, dole mutum yadda bindiga. To aka shiga aka kakkama su. Wannan babu laifi a yi amfani da irin abin da zai fito da su, ko a sa musu tear gas, mutum ya fara tari, idan sai jajawur, dole ya fito ya nemi iska ko makamancin haka. Fa'ida ta 23, laysa fil hadith annabi sallam harraqa baitan aw buyutan, walakin tawa'adahum yasjurahum.
A wannan hadisi ba a ga sallam ya kona wani gida ba ko ya kona gidaje. Sallam bai kona ba ko bai kona gidaje ba, sai dai tawa'adahum, ya yi musu alƙawari, ya ba su tsoro, lallai zan kona, dan ya sa su daina abin da suke yi mara kyau. Fa'ida ta 24: idza kana hadha at-tahdid fi haqqi tariki as-salah fil jama'a, idan ya kasance wannan gargaɗin da aka yi da tsoratarwa da aka yi ta kasance ga mutumin da baya zuwa sallar jama'a, fa kaifa bi tariki salah? Me zaka ce ga mutumin da baya zuwa sallah gaba kwata kwata? Wannan sallar jama'a ce baya zuwa, aka ce za a je a kona shi da shi da gidansa da duk abin da ya mallaka gaba ki ɗaya. To me zaka ce ga wanda kuma shi sallar ma baya yi? Kaga wannan tahdid din, gargaɗin da ba da tsoron yafi ƙarfi wa ashad. Fa'ida ta 24: qawlu, faɗin sa, alaihim, akan su, yush'iru bi anna al-uqubata laysat qasiratan 'ala al-mal. Tunda alaihim, akan su aka ce, zai nuna mana cewa wannan uqubar ba kawai akan dukiya za a yi. Yace fa uharriqa alaihim buyutahum, na kona musu gida. To ba kawai kona gidan ba, ba kawai dukiyar za a kona ba, alaihim haddasu. Bal murad tahriqul maqsurin ko maqsudin, wato a kona waɗanda hadisin yake magana akan su. Sannan wala buyutu taba'an, sannan gidan ya shiga cikin hukuncin waɗannan mutanen ne. Da mutanen za a kona, sai kuma gida ya zo shi ma da shi a wajen, to sai a kona su. Lil qatinina biha, ga wanda suke zauna a ciki. Ya zo a cikin ruwayar Imam Muslim ta hanyar Abi Salih Zakwan Samman Zayyat daga Abi Huraira: fa uharriqa buyutan ala man fiha, tace zan kora gidajen akan waɗanda suke ciki. Wato me ake nufi? Gida idan an kona shi, mafiya daga sama sai rubutu sai faru. Mafiya da gidan bunu, gidan yayi, ai ta sama ake fara kona shi, sai a barbada masa kananzir ko fetur daga saman bunun, sai a kunna wuta, sai ya ci, sai ya faɗo da wanda yake ciki. Allah ya mu. Fa'ida ta 26: wa hadithul bab zahir, tace wannan hadisin na wannan babi da makaranta a bayyane yake fi kauni salatul jama'a fardhu ain. Zahirin sai yana magana akan banda shauran hadisan, akwai hadisan da ba su nuna sallar jama'a farilla bace, kuma su nuna fardhu ain bace. Me fardhu ain? Fardu ain shine abin da dole sai kayi, na yi, mun yi, kowa sai yayi. Wato inda sallah fardu kifaya ce. Me fardu kifaya? A sallam yayi da sahabbansa, wanda bai zo a gida ba an yi, shikenan an wadatar da shi, ba sai ya zo. A sallam sai nuna cewa sallar da muke a masallaci bata wadatar ba, har sai ku da kuke gidaje sai kun fito, in ba haka mun kona ku. Kaga ashe ka fito kai sallah cikin jama'a ta zama mai fardu ain. To shine malam yake faɗa a cikin wannan fa'ida. In kaga wannan hadisin, kaga yana magana akan sallah cikin jama'a fardu ain ce. Amma akwai wasu hadisan da suke nuna kuma ba haka ba ne, wanda za mu zo mu magana akai insha Allah. Li'annaha law kanat sunna, inda a ce sunna ce sallar jama'a, ya ce la yuhaddidu tarikuha aw lam yuhaddid tarikuha bit tahriq. Mutumin da yake zuwa sallar jama'a ba za a bashi tsoro da cewa za a kona shi ba. Walau kana fardu kifaya, inda a ce fard na kifayi ne, in kun yi ni ba sai na yi ba, lakanat qa'imatan bi rasul sallam wa ma'ahu faqat, da sai a ce an sallam shi kadan yadda jama'a sun wadatar, wanda shi gida kuma an ɗauke musu. Amma sai aka ce lalle su zo. Fa'ida ta 27: wa fil muhafazati fi salatain al-isha wal fajr. Kaga magana akan a dinga kula da sallar isha da sallar asuba, akwai wani lamari mai muhimmanci. Menene shi? Ai sallar a cikin jama'a akwai intizamul ulfati bainal mutajawirin. Intizamul ulfa shine tsara zamantakewa da cakuɗaɗɗeniya da samun fahimtar juna tsakanin makwabta. Mutumin da ya tafi aiki tun 7 ko 6 bai dawo ba sai 5 ko 6 ko 7, ko za a yi sallar isha, ya zo an yi sallar isha da shi, mun gan shi. Sallar asuba kan ya fita, ya zo sallar asuba, mun gan shi. Mun ga makwabci na nan, mun ga na can, mun ga na can, mun ga na can, mun haɗu. A ina muke haɗuwa? A sallah biyar. Sallar azhar da la'asar baya nan, magariba ta bai dawo ba, wani ya dawo, wani bai dawo. To ashe sallah asuba da sallar isha, kulawa da su suna taimakawa wajen ƙarfafa zumunci na makwabta, yadda za su fara yininsu da zumunci a cikin haɗuwa ta bautawa Allah, su rufe wannan yinin wajen haɗuwa da zumunci na bautawa Allah. Sun fara sallar su ta zumunci a sallar alfijir, sun ƙare zumunci da haɗa Kai da fahimtar juna a ibada a sallar isha. Wannan fa'ida ce mai kyau. Fa'ida ta 28, fil hadith ishara ila dhammi almutakhallifina an salati. Lallai wannan hadisi ya nuna mana wato aibantawa ga waɗanda suke takhallufi, ba sa zuwa sallah, ana sallah ba sa zuwa. Bi wasfihim bil hirsi ala shay'il haqir, ta yadda aka wasafta su da ƙoƙari wajen aikata abu mara kyau ko abu mara daraja. Ƙoƙari suke da dagewa da naciya akan abin da bashi da daraja. Me bai daraja? Sallah kai kadai a gida. Sai aka ce min al mat'umi aw al mal'ubi, ko wanda yake wasa ko kuma wanda yake biyan bukatarsa. Ma at-tafriq fiha, tare da kuma isa matuƙa da wuce gona da iri wajen zama a gida, ƙin zuwa da ƙin zuwa sallah masallaci. Yace wannan yahsulu rafi'ud darajat, ba ta inda ka zo masallaci zaka samu rafi'ud darajat, darajoja manya manya madaukaka, sannan kuma wa manazilul karama, da kuma manzila wacce take daraja ce ta samun karama a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka siffanta kana sallah, mala'iku sun shida kana sallah, ko ka zo sallah a rubuta ka a sijil a wani littafi na masu sallah, ta yi kuma Allah baka aljanna ta masu sallah, Allah ka ba mu. Amma in kai sallah a gida ba ka samu wannan ba, kamar yadda hadisin yake nuna. Amma a hakika za ka samu. In kai sallah a gida za ka samu wannan falalar, sai dai ya danganta ga irin yadda kai. In kai kai ɗaya kai, ladan mutum ɗaya za ka samu. In kai jami'i a gida da uzuri, to inda uzuri za a karɓa, in babu uzuri ba za a karɓa ba. Za mu yi magana a kansa. Fa'ida ta 29, wa fihi taqdimul wa'id wat tahdid ala al-uquba. Ya halatta a gabatar da tsoratarwa da girgiza zuciya kafin punishment ya zo. In kai kaza za mu yi maka kaza, za a yi mu kaza. Kamar idan za a yi jaraba a makaranta, za ce to duk wanda ya kuskure ya faɗi, to kaza kaza kaza. Sai kuma aka yi jaraba sai ka faɗi, shikenan, dama an baka tsoro, baka tsorata ba, shikenan ya faɗi. Sai su yi mutum demotion, kana aji biyu ka koma aji ɗaya. Daman sun faɗa, headmaster ya faɗa, alga misali, ko principal ya faɗa. Allah ya kiyashe mu. Ko a gaya mutum hanyar nan in ka bi ta ta kasuwanci akwai yan fashi za su sace kuɗinka, sai kuma ka bi aka sace kuɗinka, to laifin waye? Shine ya halatta a ba da tsoro, a yi gargaɗi kafin a yi hukunci. Isa sallam ya ba da gargaɗi, ya ba da tsoro, kuma bai aikata ba, amma da ya samu dama da ya hukunci sallallahu alaihi wasallam da ya ƙona su. Fa'ida ta 30, fihi jawazul uqubati bil mal. Ya halatta in za a yi uquba, a yi uquba ma akan dukiya. Wata wani sa'in da dukiyar ake banna, ya kuma dukiyar a ruguza ta. Kamar kaga ga hanyar mutane, ga hanyar ruwa, idan a yi ruwan sama sai ruwa ya wuce, sai kan mutum yana da iko ya gina gida a wajen, sai ruwan yake shiga gidan jama'a. Wanda kamata hukuma ta ruguza gidansa. To amma laifin hukuma ce da ta bari aka irin filayen nan na igiya. Idan igiyar ka doguwa ce, ko kana da doguwar kafa, ko ka iya jifa a da, jifa ka mai tsawo ne, shine filinka. To wannan ba daidai ba ne. To bai kamata ka tare hanyar jama'a ba, bai kamata ka tare hanyar manumfasan jama'a ba. Da kan ka zo ka gina filin, ana samun iska a unguwar, kana zuwa ka toshe musu iska, ka ci hakkinsu. Idan mutum ya mutu saboda wannan, kai ka kashe shi. Da hukuma sai ta maka warning, ta ce wane ya yi kaza, in bai ba a ruguza. Ya halatta a yi hukunci da wato a yi uquba da ƙona waje ko da ruguza shi. Haka malamai da dama suka kafa hujja da wannan hadisi, daga ciki akwai malaman Malikiya da wasu su ya halatta a yi uquba akan dukiya. Ya halatta a yi uquba. Allah ya shi mu. Fa'ida ta 31, fihi jawaz akhdhi ahli al-jara'imi ala ghirra. Wannan mun faɗe shi, amma akwai ƙarshen bayani ce ya halatta duk masu laifi a masa bazata wajen cafke su. Ya na sallam Muhammad bi zalika fil waqti alladhi ahida minhu fihi al-ishtighal bis salati bis salah. Sallam ya yi gargaɗi, kuma sannan ya yi niyyar fitowa a lokacin da mutane sun ɗauka ai annabi sallah yake da sahabbansa, bai taɓa zuwa wani lokacin ba. To ya halatta a je wa wajen mai laifi wajen kama shi inda lokacin da bai taɓa zato za a zo. An kira sallah, an shiga masallaci, sai a je masa. Amma an idar ya san kun fito, Za ku iya zuwa kama shi. To an kira sallah za a yi sallah, ce ai ba su zo ba, mu sai mu san me za mu. To sai a je a cafke shi. Fa'ida 32, istadalla bi hadha alhadith Ibn al-Arabi wa ghayruhu. Ibn al-Arabi ya kafa hujja da wannan hadisin da waninsa ala mashru'iyyati qati tariki salati mutahawunan biha. Cewa duk mutumin da yake sakaci da yin sallah ya halatta a kashe shi. Saboda mutumin da baya zuwa sallar jama'a, aka je gidansa aka kona shi, ya mutu ko bai mutu ba? Zai mutu. To ko mutumin da shi ko sallar ce ma baya yi da gangan, sakaci, dan musulmi yana sakaci bai sallah ba shi lokacin da ya ga dama, to suka ce ya halatta a kashe shi saboda wannan hadisi. Shi wannan sallar jama'a ce baya zuwa, idan an ji gidan aka kona shi zai yi mutuwa, idan an kona kuma shikenan, in ya mutu kuma shikenan. To ban ta wanda baya sallah ya ga dama zai bata addini. Shi addini yana kawo dokoki ne don kada a wargaza shi, kada a wargaza addini, kada a wargaza shari'a. Amma da shari'a ba ta da wannan dokokin ba, da ƙofofi da ba da tsoro, sai ya ɓanna. Sai mutum ma ya daina sallah, ya daina azumi, ya daina ba da zakka, ya daina zuwa aikin haji. Ya ƙi musuluncin ma, sai ya gane ya kusan mutuwa da shekara ɗaya sai musulunta. Shine sallah, shine zakka, shine aikin haji, shine falala, shine gaishe da iyaye, duk ya cika ko da cika unguwa da sadaka. Ya gane ya kusan mutuwa, an ce yana da kensa, kuma ba zai wuce wata 3 ba. Zai wa Allah wayo. To sai ake so a hana wannan. Saboda wani ɗin in zai tuba, wani bai tuba ba. Akwai matan ƙwarori a nan garin mun san su. Lokacin da suke 'yan mata, zai gansu suna yawo a cikin, ban ce a tsiraici ba, amma dai kayan matsatsu, kayan turawa. Tana kaiwa 50, 60 sai ya ganta dogon riga da ɗan mayafi. Ko yanzu da carbi kuma, wato an koma wajen Allah yanzu. An gama fitina, za a koma wajen Allah. To Allah ba ya so a masa wayo, ba ya so a rena shi, ba ya so a rena masa addini. Tabbas akwai mutumin da za a gan shi yana ta aikin alkhairi, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira, fasbiqu alaihi alkitab, yana aikin alkhairi. Sai ya kasance tsakaninsa da mutuwa sai zira'i ɗaya daga nan zuwa nan. Zira ƙirin sai mutu. Wa ya'mala bi amali ahli an-nar, sai aiki na aikin wuta. Fa yadkhulaha. Shine babban abin tsoro matu. Shi sa mutumin da yake aikin alkhairi kada ya rudu ya ce ai mu ƴan daman Allah ne, mu ƴan gidan Allah ne ai. Ai mu aljanna ai kamar an rubuta a jikinmu. Da hankali. Allah ba ruwansa. Sai jarabi mutum da abin da ba zai iya fitowa ba. Kuma sai ka tar da mutum shi kuma yana aiki na sabo. Bai damu da sallah ba ta yiwu, bai damu da addini ba. Ya kasance tsakaninsa da mutuwa sai zira'i. Fa yasbiqu alaihi kitab, sai ta biyar gashi sai ya aiki da yan aljanna. Sai imani ya zo masa, sai istighfari, sai sallah, sai ibada, sai sadaka, sai zubar da hawaye, sai kuka, sai nadama. Sai malakan mutuwa zo sai ɗauke shi. To amma innamal a'mal binniyat. Allah ya duba zakatan mutane. Yasa wancan wanda nace in baku misali, wanda mutum zai sharholiyarsa, sai kuma ya ce ya gane ya kusan mutuwa, an ce ai doctor ya ce ya duba shi, a cancer gare ka, blood cancer, ko kwakwalwarsa ta damage, shara wata ɗaya mutu ko sati ɗaya. Sai gani shine ya riga liman zuwa masallaci, ya riga liman, shine a sahun farko, shine kaza, shine karatun Qur'ani, shine istighfari. To Allah zai duba zuciyarsa ne, shin ya koma ga Allah ne dan tsoron zai mutu ko da gaske yake? Akwai wani imanin na tuban za ga shi na gaske ne, akwai wani tuban ba na gaske ba ne. Tuban muzuru da kaza a bakinsa, kusan muzuru ai namijin mage, ya je sato zakara, ba an hana ka sata ba, ya ci ban ƙara ba, me kun ya saki zakara ya ba su kuma da shi a bakinsa, kaga bai tuba ba kenan. An kama ɓarawon waya, ga hannunsa a cikin waya, a cikin aljihu, ko da waya a hannunsa, kai ne kake sata ko? Eh wallahi da wannan ban ƙara ba, bai ba su wayarsu ba, ko bai cire hannun ba. Wannan za ka ga ba imanin ba na gaske ba ne. Allah ya gyara mana. Fa'ida 33, a wata ruwaya ta zo, ruwayar Abi Dawud, laysat bihim illa, wato mutumin da yake zuwa masallaci sallar jama'a ba shi da illa da gangan. Nan illa ta zama rashin lafiya, baka da lafiya. Illa za ta zama uzur, uzuri. Malamai sun lissafa uzurin da zai hana ka zuwa sallar juma'a da abin da zai hana ka zuwa sallar jama'a sun kai 30, wasu suka lissafa wajen 40.
Daga ciki akwai ana bin ka bashi. In ka zo masallaci sallar jama'a kuka haɗu, ya kalle ka, bashi na. Ka san kana bin mutum bashi ya daɗe bai baka ba, ba ka yi haƙura ba, sai ka bayyana cikin jama'a. Wani ma ya tashi, jama'a ina shaida muku wane Muhammad ya karɓi bashi na, hanzu bai biya ni ba. Kaga tuna maka asiri. Wanda ke ganin ka da girma da daraja da rafin asiri ya tuna maka asiri. To in bai faɗa ba kuma ya je shaƙe ka a jikin bangon masallaci, kuɗi na. In ma bai shaƙe ka ba dai ya tuna maka wani ya ji babu daɗi. Ka kalle shi ma ya kalle ka ya harare ka, sai ka ji zuciyarka babu daɗi. To haka kuma idan kana bin wani bashi, shi kuma kai kake bin sa. Ka san in ka zo masallaci ko ka haɗa ido zai ji babu daɗi. Dan kar ka tsorata shi, ka sa ya firgice, sai ka ƙi zuwa masallaci, ba laifi. Sannan cututtuka kala-kala, cututtukan da ake ɗauka. Ko kana da tari, in tarin nan mai girgiza jama'a, ko ka dinga fefesa musu, ka fesa liman, ka fesa ladan, ka cuci masallaci. Mai kiran sallah ba zai kiran sallah ba, yana tari. Liman ba zai iya sallah ba, yana tari. Ko kana cutar susa, Allahu akbar, ka dinga susa ƙeya, susa can, susa can, ka kama susa kafa, babu nutsuwa a cikin sallah, ka damu na kusa da kai. Ko kuma kafa ka ɗaya sai ka tankwashe, sai ka ci filin mutane biyu ka babbake kai kaɗai. Wannan sallah ba ta zama wajiba a gare ka ba. Sallar jama'a ka zo sai masallaci dole cikin jama'a, ka takura jama'a. Ko mutum na ɗoyin jiki, ya ɗoyin baki, ya ci tafannuwa, ya ci kanamfari, ya ci, ya ci, ya ci, amma bakin nan ya ƙi daina wari, ko jikinsa ne ke wari. Ko kuma ya tafi aiki za a yi sallah, kayansa kayan aiki ne, zai ɓata masa kafet, kafet mai tsada alal misali. To bai halatta ka shigo cikin jam'i ba da wannan siffar. Ƙafarka akwai ragowar mai da alwalaka, amma bai halatta ka shigo cikin jama'a ba ka shafa wani ya zo da ya farashar da sa ya farafat ka shafa masa mai, bai halatta ba. Gwara kai sallar kai kaɗai ko da irin mai uniform irin naka. Ko kuma duhu, tsananin duhu ko tsananin sanyi, ko cikin ka ya hargitse, wannan mun karanta. Ko bawali ya matsa masa, ko kana shakuwa, akwai cutar shakuwa, kwat kwat mutum ta shakuwa ba tsayawa. Ko kuma tsoro, kana tsoron fita kada a kama ka, ko akwai karnuka a hanyar, ko akwai ‘yan daba a hanyar, ko kuma akwai wanda in ka je masallacin kwarjininka shi limamin baya so ganka, to da sai firgici, ya san kai ya fi cancanta ka zama limami a wajen, kuma ga kama mu za ka ruɗa shi, ga ka da tilawa, ga ka da ilimi, ga ka iya karatu, shi kuma ya ce shi ne limami, kuma ga ka zo, kuma ya sauka daga kujerar ya baka, an ƙwace sarautarsa. Kusan malamai ma sai akwai hasada, akwai hasada yadda ake samun masu kuɗi da hasada. To wani sa'in wato hasada ma da ƙiyayya da hikir tsakanin malamai, abin sai masu tsoron Allah kawai suke tsallakewa. Amma in ka bi ta wannan ta baiwar da Allah baka, Allah rammawa ne, kana da alhaji ne, ya ɗan kama ga shaddoji da huluna masu irin abin nan, yan menene, yan me ƙaru, ya sunan ƙaran suke cewa irin hulaka mene tangaran, yana kai ka umara kana dawowa sai ga wani ɗan usaji ya dawo daga Madina ko daga Sudan ko daga Misira, shi numfashinsa ma larabci ne. Ka bai sake munna bai ya dan dada shi alƙiyamarsa ta tashi, ya dinga fargaba kenan in ya ganka. In baka yi hankali ba dan Madina sai ka yi hankali, zai je kai makula sai kaga dan Madina ya shigo masallaci cikinsa ya kulle, an tofe shi. Shi kuna ganin ya yi larabci zai huduwa, sai dan usazan na malam dan gwanin nan ya je ya tofa wasu ayoyin, daga ya sa kafa a masallaci sai cikin sai kulle, dole ya fita. Ana yi, Allah shirye mu, Allah shirye su. To mutum kada ya fada cikin wannan. To nan illa laysat bihim illa, mutumin da yake zuwa masallaci ba shi da illa. Wannan dalala ce, bayani ne ala anna al-a'dhar tubihu at-takhalluf, ce uzuri yana iya hana mutum zuwa sallar jama'a da sallar juma'a, da sallar juma'a.
Masallacin ya cika zafi. In na zo ta gumi, in na gumi ko ba na samun nutsuwa cikin sallah, kar ka zo. Bai halatta ko ku buɗe wani masallaci a hanya ba. Ya zama masjid ad-dirar, masallaci mai haɗari wanda zai ruguza main masallaci. Amma ni ina cutar jin zafi, nan da nan sai ne gumi, a matsala ta ce, ba matsalar sauran jama'a ba. Masallacin da yake da ko masallacin AC gare shi, AC tana damuna kuma ba dama a kashe, jama'a suna so. In na zo zan cutu, kar ka zo ka sallah a gida. Ko wata masallacin da ba shi da wannan. Amma kar ka buɗe ka sa darduma a ƙofar gidanka ku yi sallah ko biyu, a'a, an cuci babban masallaci, an rarraba kai, ba a san wannan. Fa'ida ta 34: fihi ar-rukhsatu lil Imam aw na'ibihi fi tarki al-jama'a li ajli ikhraji man yastakhfa aw yastakhfi fi baytihi wa yatawalla al-jama'atu ghayruhu. Ya halatta liman ya halatta sallah. Ga liman an kira sallah, sai ya sa na'ibansa ko ya sa wani ya tafi ya je irin wannan aiki, a je a binciko masu zama a gida ba sa zuwa sallah. Ya halatta. Shi bai sallah ba, sai ya je ya gama wannan aikin sa ne ya zo sallah daga baya. Saboda wannan gyaran ya fi alkhairi akan a samu ɓanna. Yasa ana gabatar da maslaha, gyara akan ɓanna. Idan ɓanna ta zo, to lallai kada a bata ta rayu. Kan mutum da kullum yana zaune sai ji kansa na ciwo, kullum goshinsa ciwo. In ka bari sai zama babban abu. Allah kiyaye. Mutum a cikinsa sai ji wani abu yana ciwo a ciki, sai ya ɗauke ciwo, ya ɗauke ciwo, ya ɗauke, ko a gadon bayansa daga ciki. A ka je a ɗan bincika kaɗan, zai zama ƙoda, Allah kiyaye, ko hanta. Ka ji numfashin kan ɗan shashaƙewa, sai a duba ka. Kada ya zama lungs ne, huhu ne yake da matsala. Subhanallah. Kuma Allah ba ruwansa, ya baka dama ka nemi lafiya, baka nema har sai abu ya lalace. A ce a ai duk wanda ka sun mutu, sai mutum ya zubar da hawaye, ya san ajali ya zo, mutuwa zai kawai. Kuma ina ke sai da ƙoda yanzu? Sai Turai. Mutum ya mutu sai ba da ƙodarsa. Nan garin ka taɓa wani mutum da ya mutu ya ce ƙodarsa a baya? Shi ma bai so ya mutum ba, to sai zai tunanin cewa zai ba da ƙodarsa. Allah ka mana afuwa. Bisa irin wannan mutum ya gaggawa, ya gaggawa ya maganin ɓanna a jikinsa, ko ɓanna a masallaci, ko ɓanna a unguwa. Duk lokacin da ko ga baƙin fuska sun zo sun fara taruwa, a bincika su waye, daga na suka zo, me suke yi, me suke so. A shiru da sun sami gidan haya sun kama ta addabe ku, ko da unguwarku a kore ku, ko a cuce ku, a taɓa 'ya'yanku, ko a taɓa kai ma. To sai muna kuskure sai mu gani mu kau da kai, a tunda ba gidana ba ne, sai ɓanna ta kai ɓanna. Allah ya kiyashe mu, abu lalace. Duk su Boko Haram nan duk a hankali suka fara, su Maitatsine duk a hankali suka fara, duk kidnappers a hankali suka fara, tun ana ganin za a iya hana ba a hana ba, har suka kai inda suka kai, suka kai inda suka kai. Ya ta kai yanzu mutanen da suke harkar kidnapping ɗin suna da yawa, da masu aikin da 'yan siyasa da masu kuɗi da masu sarauta suna benefiting daga wannan, suna samun alheri ta wannan hanya. Mutane da yawa. Kuma dainawar babban babban lamari ne wallahi. A ce su daina, babban lamari ne. Sai da kawai Allah shigo ciki. Fa'ida ta 35: wasadalla bihi ala jawazi imamati al-mafduli ma'a wujud al-fadil idza kana fi dhalika maslaha. Na'am, ya halatta ga limami mai falala ga kuma mamu wanda bai kai liman falala ba. To ya halatta wanda yake bai kai liman falala ba ya limanci tare da liman idan ya kasance akwai maslaha. Akwai maslaha. Ne maslaha? Wato interest zai amfane ku. Liman zai fita ya aiki a lokacin ake sallah don a kamo waɗanda ba zuwa sallah masallaci, ya halatta. Sai sa wani wanda bai kai shi falala ba ya limanci, ya halatta. Fa'ida ta 36: innahu la yajuzu uqubatu bil harq. Na'am, bai halatta ba ai uquba da wuta. Musallam ya ce walaqad hamamtu, walaqad hamamtu, na yi nufin, na yi niyya, amma ya kona, bai kona ba, ko gida da bai kona ba. Yasa malamai suka ce to bai halatta ba ai uquba da kona. To da ya tabbata a cikin hadisin da yake wato Imam Bukhari ya rawaito shi, hadisin Abi Huraira, Allah ya kara da a gare shi, Yake cewa Annabi sallam ya aike mu wata tafiya ta yaƙi. Yake cewa idan kuka samu wani da wani, ku ƙona su da wuta. Idan kuka tarar da wani da wani, ya faɗi suna, amma nan ba a faɗi sunan ba, ku ƙona su da wuta. Yace sai da muka shirya za mu tafi, Annabi sallam sai ya ce inni amartukum an tahriqu fulanan wa fulanan, hakika na umarce ku ku ƙona wani da wani. Wa inna nara la yu'adhab biha illa rabbuha, aw tarwa illa Allah. Ita kuma wuta ba wanda ke azaba da ita sai ubangijin wuta ko sai ubangijinta. Suka ce la yu'adhib bin nari illa rabbun nar. Lokacin da Sayyidina Ali radiyallahu anhu, wasu daga cikin ƴan hula na Shi'a suke ce ai Ali Allah ne ma. Sayyidina Ali radiyallahu anhu ce ai Allah ne. Ce ko ce ne Allah ne, rasa wace azaba zai musu. Kisa bai wadatar ba, saboda an faɗi babban laifi. Nace a ƙona su. Wace a ka ƙona mu, ma yu'adhib bin nar illa rabbun nar. Sai suka sake ma shiga cikin bata. Ai ba mai azaba da wuta sai ubangijin wuta. To kai Ali kai ne ubangijin wuta. Kaga jahilci kenan. Yasa jahili babban musifa ce. Allah ya raba mana jahilci. Ya sallama ce fa in wajadtumuhum faqtuluhum, in kuka same su kashe su, amma ba azaba da wuta. Bai halatta ba idan aka zo aka samu masu laifi a kunna musu wuta, bai halatta ba. A kunna musu gas, a zuba musu ruwa, fetur, kananzir, gidan ya kama da wuta, bai halatta ba. Daidai dabarar da za a yi su fito, su fito, amma bai halatta a sa wuta ba. Fa'ida ta 37, almunafiq, wane ne almunafiki? Shine wanda ke bayyana imani, ya bayyana imani. Wani munafikin ma in ka gan shi har da irin alamar sujudan nan a goshinsa. Wata kuma munafakar sai ganta da niqabanta da hijabanta. Wa irin masu sace ƴaƴan mu ɗin nan. Aka kama wata tana sace ƴaƴan mu tana aika kudu har da niqabi da hijabi. Subhanallah. Aka kama wani family a wani shopping center, ba zan faɗi wajen ba. Da miji ne da matakunsa, kowace da hijabinta, ashe hijabin akwai ƴar jaka a ciki. Sai a zo a tsaya wajen kayayyaki sai a zira a ciki. Kyamara tana ɗaukar su. Suka dinga ɗaukan atamfa da shaddoji. Ina jin da watan azumi ne. Kaga so sun yi bilis kenan. To mutum ya bayyana addini ya ɓoye kafirci, wannan munafunci. Allah ya kiyashe mu. Lafazin annifaq an ɗauko shi daga nafiqa. Nafiqa ita ce gafiya ko kuma irin beran masallacin nan, irin masallaci na da, na masallacin gargajiya. Da a masallacin da shekara 40, 50, 60, 70, masallatai na gargajiya ba masallacin da ke kubata ga barin gafiya, ramukansu. Ramukansu. To sai su rami gida biyu, da wani a ƙasa da wani a sama. Da inda in mugu ya shigo akwai inda su za su gudu. Suna kallon ka ka shigo, amma ba ka san inda suke ba. Kurum sai su samu exit. Yasa gida mai hikima shine mai ƙofa ta gaba da ƙofa ta baya. Amma idan gidanka ƙofa ɗaya ce, in aka tsare ka ƙofa ya za ka yi? Ba hikima a ciki. Amma idan aka shigo ta nan sai mu fita ta nan. Ba to ake ƙwaya zan mai laifi ba, ka biyo shi don ya gudu. A'a, amma dai hikima gida mai ƙofa biyu ya fi hikima. Ya fi hikima. To shine nafiqa, inda kake zaton abin ashe ba nan ba ne. Kofar da kake shiga kake zato in ka shiga miciji ya shiga zai kama gafiyar ko mai kamo zai kama ta, ashe ba wajen ba ne, ba nan take ba. To shine nafiqa, mutum ya bayyana wani abu ya ɓoye wani abu. Munafunci kala biyu ne, akwai munafunci na aiki, akwai munafunci na itiqadi, na sawa a cikin zuciya. Munafunci na aiki duk musulmi yana yi, sai da wani ya fi wani. Idan kai alkawari ka ƙaryata ko ka ruguza, idan aka amince maka ci amana. Yanzu mutumin da zai amince masa bai ci amana ba, kaɗan ne, kaɗan ne. Ko waya aka baka ka ajiye, kul ka buɗa, kul ka kunna ta. Duk mutumin da ka bashi amanar ajiye waya ya kunna ta, ya ci amana. Zai iya ganin abin da bai halta ya gani ba. In na baka 50,000 ko 5,000 ko 20,000, ka ce ba komai, ina da income, zan ci daga ciki sai na biya, ka ci amana. Sai idan an ci malam ka ban 50,000, to da Allah zan iya ci daga ciki amma zan biya. Sai na kalle ka, za ka ci daga ciki kuma za ka biya? Sai na duba na gani, na check and balance, shin za ka iya biyan?
Sai na ce ka ci, in na ga baka ibiya ban ce kawo, sai na ƙwace kayan. Wa idza khasama fajar, mutumin da in aka zo ana rikici malam kaga idansa ya jajawur, hayaki na fita daga hancinsa, yana kumbura wani kumurci, ana ci dan Allah ka bari, ya ce ai shi sam ya naushe shi. Kaɗa shi da Allah fa, amma ya dage sai ya muku. Ko kaga yarinyar da ta jefar da hijabinta, ta ɗauko mayafi ta ci mara, za ta danne ya jama'a. Ka san faɗin mata haka yake, sai a yaga, a jawo gashi, a jawo kunne, a jawo, ana bata dan Allah ki hakura, dan Allah ki hakura, ai sai ta more yan jama'a. Wannan duk hali ne na munafunci na aiki. To akwai kuma munafunci wanda yake itiqadi, shine mummunan. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Su ne sai gan shi sun sun a masallaci, sun sun a masallaci, amma duk abin da zai tabbatar da shi'ar na musulunci da tabbatar da musulunci soki ya taɗe shi. In ya samu dama sai ya aibin da ba ka taɓa zata ba. Wannan ko yana wajen wasu mutanen da suna cikin 'yan siyasar mu, wani suna cikin wasu malaman namu da ake amfani da su yadda za ake makircewa addinin musulunci a ƙasar. Dan kawai naira, dan kawai dalar da za a baka, dan kuɗin da za a baka. Na'am, rayuwa sai da kuɗi. Rayuwa ba kuɗi jahannama ce a duniya. Allah kada ka balance mu da rashin kuɗi. Allah ka ba mu kuɗin da kai mu aljanna. Amma duk wanda yake bashi da kuɗi a duniyan nan, wallahi a cikin rayuwa makuntaciya na tashi hankali. Za ka shi ba a ce take ba, a karkace ke tafiya ko a kife, wanda babu kuɗi. Na ga Malam Ibrahim Khalil yana magana akan amfanin kuɗi. Ya ce kuɗi ka neme shi a shekara 2, in ka same shi ya maka hidima har ƙarshen rayuwarka. Na'am, kuma haka ne. Amma ka samu na halal. Duk da za a yi ka samu kuɗi na halal, ka nema ta hanya ta halal. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. To lallai mutum ya bi hanyar da ake so ya dace. Saura minti 2 ba mu da kan magana. Shi annifaq al-i'tiqadi yana da sharri, ba kasafai mutum yake bari ba. Musamman ya kasance akwai hanyar da take tamwil ɗinka, take da'a maka, take taimaka maka. Za ga NGO suna zuwa. NGO su zo, me NGOs? Ƙungiyoyi ne na Turawa ko ƙungiya mai zaman kanta. Suna zo ta bincike akan Hausawa, za ta bincike akan talauci a ƙasar nan, a jahilci a ƙasar nan, a mata wanda suke yoyon bawali, matan da ake aurar da su da wurwuri, ta yi bincike a kansu. To mutumin da suke ɗauka shine mutumin da zai zagi kansa, ya zagi ƙasarsa, ya zagi ƙabilarsa, ya aibanta, ya lalata, su tura su yi daɗi, su ga kusakurai kala-kala, sai su ba shi kuɗi mai yawa. Amma wanda ya zo kakkare, ya ba da uzurruka, ya ba da kaza, ba su sake ɗaukansa ba. Haka suke. Ka san sa mutum ya zama munafiki, shi ma ya zama munafiki ƙarfi da yaji. Shi munafiki daga cikin munafincinsa yura'unan nas, baya sallah dan Allah. Baya sallah dan Allah. Kawai da mutane su gan shi. In zai zo sallar da sallar isha ba wuta, a cikin masallacin nan daga an yi magariba ba wuta. Sai ka ga bai fi mutane biyar za su yi sallar isha ba. Wanda in na zo ba a san na zo ba. Amma sallar da za a san ya zo, ya baza babbar riga, ya fesa turare, ana Alhaji wani ya zo, kuma la ustazu wani ya zo. Sai ga an zo. Yura'unan nas, sannan wala yadhkuruna Allah illa qalila. Ba sa yin ambatan Allah sai kaɗan. Shi ma sun ambaci Allah dan ku gani muna ambatan Allah, ba dan Allah ba. Faɗin sa wala qad hamamtu. Wawu malamai suka ce wawul qasam. Wa au bi ma'ana wallahi. Lam suka ce muwatti'a lil qasam, wacce take shimfiɗa game da rantsuwa, wacce take a ɓoye take. Qad litahqiq, tabbaci haƙiƙa, magana ce mai ƙarfi. Wallahi wala qad hamamtu, wallahi na nufin an amur bis salati fatuqa, da ba da umarni a tada sallah. Wa amura bi rajulin fa yuqima an-nas aw ya umma an-nas, da mutum ya ilimanci jama'a. Wa adhhab wa ma'iya rijalun wa ma'ahum ahzimatun min al-hatab uharriqu man la yashhaduna as-salata alaihim buyutahum. Haka ma kana sa. Magana ce mai zafi mai ƙarfi, yasa wasu malaman sai ganin wannan hadisin yana nuna mana lallai sallah a cikin jama'a farilla ce.
Tayyib, ina jin za mu tsaya nan. Abin da ya rage matsala ce ɗaya guda ɗaya, shine saɓanin malamai akan hukuncin sallah ta jama'a. To wannan abu ne mai faɗi, ya danganta in ka ji hujjojin kowanne abin da ka ɗauka. Akwai wanda suka ce fardu ain, suka ce fardu kifaya, wani suka ce sunna mu'akkada, wani suka ce shart, sharaɗi ce. To ina ganin za mu bar wannan sai bayan sallah da sati 2 insha Allah muka dawo sai mu fara da ita, mu ji ra'ayin malamai, mu ji hujjojinsu, sannan kai kuma musulmi sai ka ɗauki ra'ayin da ka gaya maka. Idan Allah ya tambaye ka, ka san me za ka faɗa. Sai za mu tsaya nan insha Allah, inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi. Alaikum.